Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan channel ɗin mai suna Mrs. Demon Home. Kada ku manta da danna wannan channel subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Yanzu kuma da izinin Allah ni Abba Apex zan fara kawo muku littafinmu mai suna Rabi'atul Adawiyya. Littafi ne da shahararriyar marubuciya Safiya Mrs. Demon ta rubuta, wanda muke fatan insha Allah zai nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku kamar yadda labaranmu suka saba faɗakar da ku tare da nishaɗantar da ku. Ina mai jaddada muku da danna wannan channel subscribe domin samun labaranmu masu ɗebe kewa. Mai Adawiya za ta yi idan ba dariya ba har tana kwanciya a ƙasa, ta dafe cikinta hawaye da majina suka yi ta zubo mata. Cirko-cirko su ne suka yi suna kallon ta tana ɗagowa ta duba Abi ta ce, "La gashi nan a jikin Abi zai shige mishi aljihu, wayo zo ku ga wani wantsulawa da tsohon yayi." Ya faɗi ƙasa ya miƙe a ruɗe ya hanyar waje da gudu. Ummi kan haiti ne ta cikin bukarta ta kulle ƙofa, dama ita kam Salma bata fito ba don so lokacin da ta shige bukar da gudu. Adawiya kan dan tsabar dariya sai da ta saki fitsari a wando, hakan yake gudu a jikinta ya wanke mata ƙafafu. Abu ne da yana muzurai Adawiya ta dube shi ta kuma ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, Abi wallahi dukan ku na fi ku jarumta, ni da na ga macijiyar da idanuna har na taɓa jikin ban yi irin wannan ruɗewar ba, amma ku daga ina muku wasa shine kuka tsore haka. Ga ma da Salma can cikinta yana murɗawa, tana son kaiwa ma'aikatan sarrafa kashi ziyara. Rabia kin ci gidanku na ce, wato kin mai da mu kakanninki ko? Girgiza kai ta yi tare da farin dariyar ta nutsu kamar ba ita ce take kyakyacewa ba. Jan hannunta Abbi ya yi zuwa cikin bukkar shi. Salma na ganinta ta miƙe ta fice hannunta dafe da ciki. Makewa kawai ta yi ta yada zango ta a banɗaki. Tana share zufa ta shigo bukkan Adawiya ta dube ta ta kama bakinta tana kunshe dariya. Kim Salma ta timawa Adawiya duka a baya za ta ƙara mata wani. Ummi ta riƙe hannunta tana rararta cike da jin haushi ta zauna gefen Abbi tana wulla Adawiya harara, ita kam sai murmushi take dokawa tare da kanne mata ido ɗaya cike da tsokana. Gyara murya Abbi ya sauke dogon shi kan Adawiya ya ce, Rabi'a, muna sauraron ki da ki faɗa mana gaskiyar abin da ya faru da ke sanda kika ɓace. Zama Adawiya ta gyara ta jingina cikin Ummi ta soma ba su labarin da ta sani har zuwa farkawar da ta yi ta ganta a kan gadon Ummi. Ba ƙaramin al'ajabi suka fada ba sanda suka ji wannan siraɗin da ta tsallake, musamman na wajen rijiyar kogo da macijiya. Salma ta matso ta kama hannunta ta ce, amma Adawiya ta yaya kika tsara labarin nan sanda su Ardo suka tambaye ki, kuma me yasa kika ɓoye musu gaskiyar lamarin? Shiru ta yi ta ki cewa komai. Ummi ta dafa kanta ta ce, autana abin alfahari na kuma haske na yi magana mana. Wuri ta tana kallon tsohon tsoron ɗakin zuwa can ta gyaɗa kai tana mai amsawa da ta. Kallon ta suka yi tsorace ta murmusa ta ce, a lokacin fa wannan mutumin ne da ya taimake ni ya zo ya buɗe min tafin hannun shi ina karanta dukkan bayanin da na yi, sabida ya ce mun ba kowa ne zai yarda da abin da zan faɗa ba, kuma wasu za su iya mai da ni ‘yar mai ganye, suna zuwa suna cewa ba su magani alhalin ban san komai akan cutarsu ba. Jinjina kai suka yi dukkaninsu cike da gamsuwa da bayaninta. Abbi ya numfasa ya ce, hakikanin gaskiya Rabi'a, kin ga abubuwan al'ajabi kuma tabbas kin haɗu da aljanu musulmai, shi yasa lallai na gode musu da Allah ya ba su ikon taimakonki. Allah ya saka musu da alkhairi. Suka amsa amin. Abi dama aljanu akwai masu kirki ne haka sosai ma kuwa Salma, da su kuma wasansu sun fi mu tsoron Allah, sabida su ɗin suna ganin Mala'ikun Allah suna kuma jure bautar Allah Maɗaukakin Sarki fiye da mu bil'adama. Illa dai Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mun fi su matsayi da ɗaukaka ta ko'ina saboda masoyinsa, habibin shi, dangantakarsa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a jinsin bil'adama ya fito. Allahu Akbar suka faɗa a tare. Adawiya ta ce, to abu me yasa ake samun azzalumai macuta cikin su alhalin sun fi mu ganin ayoyin Allah ƙuru-ƙuru? Haka Allah yake wanzar da ƙudurinsa da iradar shi kuma a san da ya so. Ki sani yarda mu kanmu bil'adama cikin mu akwai azzalumai marasa imani, ko da kuwa suna musulmai, to su ma haka ne a cikin jinsinsu. Ai kam da haka ne, to macijiyan nan da ta biyo mu ita ɗin azzaluma ce kuma tana daga jinsin jinnu, domin daga nan ta ba normal macijiya ba ce, kuma hakika ita ce ta ajalin su Iliya, sabida ina jiyo ƙararsu lokacin da ta kama su. Biri ya yi kama da mutum, don ko ni na yi zargin ba macijiya mutunci ba ce ba, da na ji bayaninki. Allah ba ta da kyau, ba ta da kyau abi, baka ga idanunta ba haske kamar fitila, kuma wallahi hasken su sun ji face min a cikin idanuna. Auta da yarda Allah insha Allah za ki bar ganin gizanta a idanunta da suke miki. Tam ummi, Allah ya sa haka, amin suka amsa. Salma ta wulla mata rara za ta yi magana, Adawiya ta riga ta ta ce, Madam Salma matar Mr. Mushafau, insha Allah, mene miki kuma kike rarata? Wallahi ummi ki raba da autarki ko yanzu in canja mata kamanni. Kallo da wuya ummi ta yi ta kwashe da dariya tana cewa, Ummi Allah na gama fahimtar Adda Salma tana da mugun tsoron jin labarin aljanu tare da macizai ne, shi yasa na wala ta ɗazu, sai kuma gashi ashe ba ita kaɗai ba ce mai jin tsoron, har da ku. Murda kunnen ta ummi ta da ƙarfi ta kuwa kala ƙara. Abi ya toshe kunnensa yana cewa, kai Zuwaira ki bari, kada ki yi mata illa mana. Bar mata ja'ira malam, wato sabida kin mai da mu abokan wasanki shine za ki tsokane mu ko? To daɗin abin ma ubanki ya fi kowa tsorata tunda shi waje da gudu kamar goyon barewa. Duk suka saka dariya, Salma har da kwanciya. Sa'ad da an ji mugunta ana ta dariya, to gashi nan zawo zai zubo miki. Da gudu Salma ta tashi ta fice zuwa bayi ta soma zugawa ba ƙaƙƙautawa. Mai Adawiya za ta yi ba dariya ba, Abu ya miƙe cike da jariyar ƙaran fitar zawon da Salma take yi suna jiwa daga inda suke ci. Rabi'a biyo nikin ji a harbo mana zaɓen da za a yi mana miya da shi an jima. Ciye da zumuɗi ta biyo bayan shi tana cewa yawa Abi a harbo su saboda isowar da su mamaran da za su yi an jima, sannan kuma ya kamata a ce an gabatar da walimar dawowa ta a gida, kowa ya ci ya ƙoshi, kaga kenan sai a yi amfani da su a wajen taron. Shigo biya yana mamakin lamarin Adawiya, kamar wato ‘yar duba wani karan haka take da mishi, domin lokuta da dama in ta faɗa abu sai ya tabbata, daɗin abin ma nata ba ta faɗan na shari, kuma iyakar a gida ne zancen nata. Ilai kuwa suna cin abincin rana sai ga Sajiya Ramlat tare da yaranta dukansu cikin murna suka tarbe su, yayin da su kuma duk suka rungume Adawiya suna murnan bayyanarta. Bayan sun ci sun ƙoshi aka buɗe babin hira tare da mai da zancen abin da ya faru, sannan cike da addu'ar Allah ya ƙara tsare musu zuri'a daga ƙara afkawa mummunar ƙaddara irin wannan. Yawa malam, to yanzu kenan tunda Adawiya ta bayyana sai kai watsi da kudurinka na tashi daga mahaifar naka kenan? Hajiya Ramlat ce take tambayar shi, sabida tun lokacin da Adawiya ta ɓace da kwana 3 ya so sai da wasu daga cikin dabbobin shi, ya ce zai bar yankin su tare da yin nisa da jihar su sosai, ko yin hakan zai sa ya rage mishi raɗaɗin rashin Adawiyarsa. Amsawa ya yi, maganar tana nan Ramlatu, domin ko yau zan kora wasu zuwa kasuwa, kuma har ma na turawa amini na Alhaji Gambo kuɗi masu kauri don ya sama min fili ko ginannen gida mai ɗan girma, sabida na fi so Da zarar na isa garin zauna cikin muhallina. Ta ce, to Allah ya taimaka. Amin. Mashafau yana so saka ya ce, Abi, amma dai ba za ka yi nisa da mu ba ko? Kuma za ka aura min Salma kafin lokacin tashin naku ya yi amma. Nan ne suka ji an saki salati. Mashafa'u, baka da ta ido ashe, ban sani ba. Cikin so saka ya ce, don Allah mama, ni dai ki bari Abi ya amsa min tambaya ta kawai. Duka Hajiya Ramla ta kawo mishi ya goce Hindu da ke gefen shi, ta rankwashe shi a kai ya saurin taɓa wajen yana rararta. Ita ma Salma tura baki ta tana rarar Hindu ta gefen idanu. Ai kama da wuya tana ganin haka ta soma tafi tana cewa, masoyan zamani ho, Abi wallahi ka ɗaura musu auren nan yau ko gobe sai su wuce tare da ita, saboda dama tuni sun shirya tunkarar ka da zancen ita da shi. Idanu waje Salma take dubanta za ta yi magana ta matsa da bakinta dab da kunnenta ta ce, Allah kina Musa zan fasa kwai, domin kin sani na san yana kuna abin da bai dace ba in har ya ritsa ku a inda ba kowa, kuma kin sani shaida ce. A aukace Salma ta soma kai mata duka, ita kam tashi ta da gudu zuwa ɗakin su tana dariya, ta rufa mata baya, iyayen nasu suka bi su da kallo cike da son jin abin da Adawiya ta faɗa ma Salma a sirrance. Da yammacin ranar suka fita yawon shan iska cikin rigagen Fulanin da ke zagaye da su, tare da leƙawa yankin da dukkawa tare da kama bari suke gabatar da al'adunsu. Ba su dawo gida ba sai dab da magariba, dukkaninsu awwala suka ɗauro, Abi ya ja su sallah, ko da suka idar a nan suka zauna suna jiran zuwan lokacin isha'i ya yi domin su ɗora sallar isha. Duk jan carbi suke yayin da Adawiya ce kaɗai ta buɗe Alkur'ani mai girma tana karantawa cikin zuciyarta. Zuwa can ta tsinkayi wani ƙamshin turare mai daɗi yana busowa a gefenta. Kallo ta wajen da shi ta hango shi tsaye gefenta yana murmushi. Ita ma murmushin ta maida mishi, za ta yi magana ya girgiza mata kai tare da jan hannunta. Ya nufi wani waje bin shi da take bayan bukkokinsu. Abin mamaki suna isa ya amshi Ƙur'anin ya ajiye a gefe, sannan suka zauna a bisa wasu kujeru masu kyalkyali. Kallon shi ta yi ta ce, Uncle, yau ban ji sanyi a jikina ba kamar ranar nan. Dariya ya kaɗan ya ce, ba dai ki lura ba ne, amma sanyin yana tare da ni a koda yaushe, sabida ni ɗin iyayena a tsibirin mafi sanyi muke rayuwarmu, ni kuma nakan yi tawa rayuwar a ƙasar ruwa, sannan mu ɗin jinsinmu haka Allah ya yi rayuwarsu. Kusan duk a cikin sanyi muke tasowa, kin ga kuwa babu yadda za a yi sanyi ya rabu da ni. Guri ta mishi da idanu ba ko kiftawa, ya hura mata iska ta ja numfashi da sauri tare da lumshe idanunta ta buɗe ta ce, Uncle, wai me yasa ni kaɗai ce nake ganin ka a gidanmu? Sabida ke ce kaɗai idanunki a buɗe sakamakon buɗe miki da nai kin kina yar shekaru 5 a duniya. Kin ga yanzu kimanin shekaru 9 kenan da watanni 3 tare da kwanaki 11 da awa 2 da mintoci 40 tare da sakanni 9 cif. Baki buɗe take kallon shi ya gyaɗa mata kai alamar gamsarwa. To har karatun da na je ran nan a wajen itaciyar tumfafiyan nan, wai duk kai ne ka buɗe min kunnen na ji? Ya ce, eh ni ne mai babban suna, kuma karatun da kika ji ranar ana yi a wajen. To makarantar mu ta da Alkur'ani ce a wajen, ke ma in kina so sai kin buɗe wurin ki riƙa zuwa ɗaukan karatu, amma fa ki sani za ki ga halittu kala-kala a wajen, da masu kyawun sura da munana, da farare da baƙaƙe, har ma da jinsin macizai duk za ki riƙa gani, amma ba za su cutar da ke ba sam. Dafa kirjinta ta ce, ba na so uncle. Ya ce, tamkwantar da hankalinki, ba wanda zai kai ki mai babban suna. Murmushi ta yi tana mai jin daɗin sunan da yake kiran shi da ita ainun. Amma wai uncle, in tambaye kamar shin kai mutum ne ko aljani? Dariya ya saka sosai ce, mai babban suna, ke ce za ki lalubo amsar da kanki, domin na ji abinki ya yi sharhi a kanmu rannan sosai. Shiru ta tana son tunano abin da ya faɗa, zuwa can ta ce, auna tuna kai jinni ne kuma musulmi mai tausayi. Gyaɗa mata kai yayi kuma ya ce, To ita wannan macijiyar kuma fa idanunta ya ƙi ɓace min har yanzu, shin muguwa ce ko? Ya ce muguwa ce ta kyau kuma musulma ce. To yanzu me isa na kasa mantawa da ita? Kuma tana ina? Tana can yankin su a tsibirin Santulauna, sannan kwakwalwarta gaba ɗaya take da riƙe da abubuwa sosai wanda bata cika mantuwa ba, shi yasa kika kasa manta hasken idanuwanki daga kwakwalwarki ne. Shiru ta yi ta ce, to amma uncle, me yasa a jinsin ko ake samun macizai? Ya ce haka Allah ya yi wasu macizai, wasu kuma koma suke dukansu kamar yadda macijiyar da ta biyo ki ita ma don ta zalunce ki komawa ta yi. Tabbijan, to Allah ya shirya ta. Amin mai babban suna, haka takwararki Sayyada Rabi'atul Adawiya take, komi aka mata na zalunci sai ta nema mutane shirya wajen Allah. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Rabi'atul Adawiya na marubuciya Safiya Mrs. Jemu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Issalam.